Ka san shi hau bai da kaɗan, hau bai da kaɗan, kuma ba a sa masa rana. Yanzun nan kana iya fita lafiya lau da mota, ta ci maka inji, ta ja maka asarar 100,000 kaza. Jifa ne. Yanzun nan ka haɗu da ma'aikata a hanya, su kama ka su caje ka kuɗi a matsayin doka, ko su ɓata maka lokaci, su katse maka tunani mai daɗi. Jifa ne. Yanzun nan ana iya kawo wuta mai ƙarfi a gidanka, ta ƙona maka TV, ta ƙona maka sauran kayayyaki, ta ƙona maka AC. Jifa ne. Yanzun nan kana iya laluba wayarka, ka ji wanda ya fi ka so ya ɗauka. Jifa ne. Za ka ji ranka yana ɓaci, ka ji ranka yana ɓaci, ka ji in ba barin garin nan nai ba, in ba barin garin nan kai ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da natsuwa ba. Wallahi hau ne, a jefa kake. Masifa kala-kala, bala'i kala-kala, wanda hau yake kawo, wanda jifa yake kawo. Ta yaya za mu magance wannan hau ɗin da wannan jifan? Mu zauna lafiya. Ka shekara cir, hankalinka kwance. Ka shekara cir, shi ne za ka dinga ji ana addu'ar tsautsayi da asara, Allah kare mu. Ka shekara cir babu wannan tsautsayin, ba wannan asarar. Duk wacce ta zo maka, za ta zo maka cikin sauƙi. Ta yaya za mu magance wannan tsautsayi da asara da wannan hau da wannan jifa? Ka yi liking, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana, ka je ka jarraba. Alhaji, ka samu gashin jima, gashin jima, wato gashi wanda idan aka jema fata, aka jeme fata, wannan gashin ake cire wannan gashin a gefe, sai ka samu wannan gashin. Gashin da an buga kenan an bar shi, gashin jima. Sai ka samu itacen da gobara ta ci ta rage, icen da gobara ta ci ta rage, shi ma sai ka samu shi. Sai ka zo ka ɓalli wannan itacen kamar girman nan haka, ɗan ƙarami haka za ka ɓalle shi. Sai ka samu wannan gashin jima ɗin, ka ɗan ɗebe shi haka a hannunka. Sai ka kawo wannan itacen ka saka a cikin wannan gashin, ka tuƙuiƙuye, ka tukwikwiye shi. Sai ka zo ka bai wa badu, ka ce ya rufe maka. A rufe maka, idan aka rufe sai ka ansa. Kullum ta kasance tare da kai. Kullum wannan layar ta kasance tare da kai. To albishirinka, idan kana tare da wannan layar, sai dai ka ga ana shiga masifa da bala'i, kai kuma Allah ya cire ka, Allah ya tsare ka. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. To wuta ma ta ci ta rage. Duk haɗama irin ta wuta sai ta ci ta rage. Ka samo wannan itacen, ka zo ka haɗa da wannan gashin da mutum da kanshi yake dukan shi, yake bugun shi har ya fita kuma ya bar shi. Ka zo ka haɗa wannan layar. Ba uban da ya isa. Ba uban da ya isa. Wanda ya liking, ya comment sallallahu alaihi wasallam, ya sharing domin 'yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Akwai waɗanda suke amfani da sunanmu suna ba da wasu nambobi waɗanda ba namu ba ne. Saboda haka sai a kiyaye. Nambobin da za a same mu shine 07066827244 ko kuma 08068500494. To wannan su ne nambobinmu insha Allah.